Mamuda Shehu English Academy, makarantar da ta shahara gun koyar da ku harshen Turanci, rubutu da karatu a tsawon wata 3.
To, idan ba ku manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya ne mun yi darasi ne akan haruffan Turanci, wato English alphabet, ko mun yi harafi na 1 zuwa harafi na 13, inda muka tsaya a harafin M. Yanzu kuma wa zai gaya mana harafi na gaba domin mu ɗora? To yanzu kuma za mu ɗora ne daga harafi na gaba, wato harafin N. Wannan shi ne harafin N. Wannan shi ne harafin N. Daga nan kuma sai harafin O. Wannan shi ne harafin O. Wannan shi ne harafin O. Daga nan kuma sai harafin P. Wannan shi ne harafin P. Wannan shi ne harafin P. Daga nan kuma sai harafin Q. Wannan shi ne harafin Q. Wannan shi ne harafin Q. Daga nan kuma sai harafin R. Wannan shi ne harafin R. Wannan shi ne harafin R. Daga nan kuma sai harafin S. Wannan shi ne harafin S. Wannan shi ne harafin S.
Mamuda Shehu English Academy, makarantar da ta shahara gun koyar da ku harshen Turanci, rubutu da karatu a tsawon.